Cewar a hukuma ce wacce take taimakon al'umma da aka samu matsala a wasu shani ta magana hanya, sukan shiga su fita su ga sun kawo sauƙi ga al'umma. So wannan hanya, abin da ya tsaikon da ba a fara ta ba shine rashin tsaro, kamar yadda kowa ya sani. To amma yanzu tun da mun samu, kamar yadda ni na gani a lokacin da za mu shigo nan wurin, ina ce ma abokin aiki na, "Wai ina za mu je? Wai ina za mu je?" Amma yanzu yadda na ga mutane nan, na gani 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 dai, sai na ga cewa kamar ina gidana. In Allah da mun samu kwanciyar hankali da courage na da za mu zo mu maku aikin nan. Muna buƙatar goyon bayan ku, mu especially a securities, muna buƙatar goyon bayan ku da Allah.
A bisa ƙoƙari na ɗan takarar kujerar ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kurfi da Dutsin-Ma, Alhaji Aminu Balela ɗan Arewa, hukumar gyare-gyaren hanyoyi NEMA za ta fara gyaran hanyar da ta tashi daga Kurfi zuwa Batsari. Hanyar da ta tashi daga Kurfi zuwa Daɗawa, Ƙofa da Tamawa, wadda ta ƙare garin Ƙarare, iyaka da ƙaramar hukumar Batsari, mai tsawon kilomita 15. Zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Manir Shehu, ya bayyana irin jin daɗinsa game da gyaran wannan hanya, duba da yadda jami'an tsaro ke wahalhalu a lokuta da dama, musamman idan za su kai ɗauki idan an ce 'yan ta'adda sun kai hari.
Yau ɗan Arewa kuwa sun a rayuwar shi bai taɓa riƙe mukamin gwamnati ba. Amma yau ya je Abuja, ya je ofishin hukumar FEMA, ya nemo alfarma, shiga nan hita nan, Allah ya sa ya samu hanyar nan za a gyara mu ita. An bada ta yanzu haka. Ina tabbatar muku da cewa cikin satin nan za aiki zai kankama. Abuja mutumin da ba a zaɓa ba, ina ga an zaɓe shi. A abin da Arewa dubu ne, wato ɗaya da tankal da goma, ko in ce dubu, wanda wuce in ya ce dubu ko ce dubu sai ce to. Saboda haka ni ina ganin a al'ummar ƙaramin kuma Kurfi, wannan hanya ba ko kaɗai take wa amfani ba, hanya ce wadda ta shafo ƙananan hukumomi da dama. Don haka ina ganin zaɓen da za mu da wannan bawan Allah ba zaɓi kuma da wani in Allah yarda.
Dr. Ali Rabi'u Kurfi, shugaban gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar ɗan majalisar wakilan, ya ce aikin alkhairin da Aminu Balele ɗan Arewa ke yi a ƙaramar hukumar Kurfi a bayyane yake, kowa ya san haka.
To mun soma kenan akan ayyuka na alheri wanda wannan tafiya take da su. Alhamdulillah, kuma mun soma da ina? Mun soma akan me? Akan hanya. Akan me? Akan hanya. Akan me? To kenan muna akan hanya ta alheri. Wato mun fara kenan akan hanya ta alheri. Domin hanya ita ke kai mu duk inda muke so mu je. Ita ke kai mu kasuwa, ita ke kai mu gida. Mun yi imanin cewa idan ya je Abuja, abubuwan da zai nemo na alheri ba su da iyaka. Don haka ga ya an soma. Jama'a, ba mu da lokacin da za mu ci gaba da bayani. Aiki ne kawai ya kawo mu, kuma shi za mu fara, shi za mu ci gaba da yi.
Ɗan takarar ɗan majalisar a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai wakiltar ƙaramar hukumar Kurfi da Dutsin-Ma, Alhaji Aminu Balela Kurfi, ya bayyana cewa ya nemi hukumar gyaran hanyoyi ta ƙasa NEMA da ta yi gyaran wannan hanya da ta tashi daga Kurfi zuwa gadar Karare saboda a samu sauƙin zirga-zirga, kuma gyaran hanyar zai taimaka ma jami'an tsaro wajen gudanar da ayyukansu.
Injiniya Nura Rafin Daɗi da Allah ya ba shi ikon ya yi tunani da muka kai mashi kokenmu na wannan hanya, ya duba da gaggawa. Muna godiya ga shugaban ƙasa, muna godiya ga Injiniya Nura Rafin Daɗi. Ba zan manta ba ko ba zan mance ba da godiya ga ɗan masani. Lokacin da muka zauna muna maganganu, shi ya fito da wannan hikima da wannan dabara, ya ce ya kamata mu fita mu fara shiga ofisoshin neman farautar neman abubuwa kan lokaci yanzu. Zaɓe na Ubangiji ne, abinda duk Ubangiji ya shi da Allah sa shi ne mafi alheri gare mu.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da zaɓe ko babu, insha Allah mun hito muna taimaka kuma za mu ci gaba da taimaka. Muna miƙa godiyar mu kuma ga mai girma gwamna. Lokacin da muka gaya mishi, shi ma ya sa mu albarka, ya ce ya kamata mu ci gaba, kan mu tsaya nan wannan hanyar, mu duba hanyar Sabon Layi zuwa Caranci, mu duba hanyar Barci zuwa Rawayo. Lokacin da muka yi haka muka koma, ce insha Allah duk lokacin da aka samu rarar wasu kuɗi, ba daga Kurfi ba zuwa nan kawai za a tsaya insha Allah. Wannan shine kamar kashi na farko, phase 1 na aikin zuwa wannan gade. Daga wannan gade ko insha Allah za a ci gaba har zuwa insha Allah Batsari in Allah ya yarda. Amma ga yanzu aikin da aka bada zuwa gada ne, don kada jama'a su ce su dan arewa sun fara aiki sun tsaya bakin gada sun ƙi da. Muna da insha Allah tabbacin Injiniya Nura ba zai gaji ba. Yanda ya fara, insha Allah zai ci gaba ya ga har ya kai Batsari. Kuma mutanen Sabon Layi da mutanen Banye da na Garke da na Caranci, babban hanya ce. Babbar kasuwa ce, su ma suna koke gare mu, duk da ba karamar hukumar mu bace ba Kure Dutse, amma nan ma mu shiga. Nan ma zuwa Batsari ba tsaya za mu ba, ba mu da iyaka insha Allah. Kada ku ce yan Kurfi mun shiga hanya, mun yi ta aikin mu mun shiga Batsari. Muna dan taimaka ma kamar sau Abdulkadir Zakka ne kila. Yanda ba su iya sanin yanda Abuja take ba. Sai kuma in ka je wajen Benye har zuwa Caranci, kanan mu ne Usmaniya, shi ma bai iya sanin yanda Abuja take ba.
Alhaji Shehu shine mai garin Tamawa, ya yi jawabin godiya a madadin al'ummomin yankin game da gyaran wannan hanya.
Wannan hanya mun daɗe muna ta roƙon da Allah zuwa lulluɓe mun ita, samu sauƙin tafiya. Amma Allah bai hukunta ba, sai yanzu da Allah ya kawo ta ga ɗanmu zai gyara mu ita. Muna godiya gare shi, kuma mun san yana neman albarka. Saboda haka, jama'a da ke wannan yanki gaba ɗaya, Ina roƙon ku, ina ba ku shawara, in zaɓe ya zo, to mu taru mu mai da biki.
aikin ka ne.
Cikin yadda Allah. Kuma ina tabbatar ma 'yan Kurfi, dukkan famfunan mu da ke cikin Kurfi na borehole ya ba da izini, ya ce a gyara mu take. Saboda haka jama'a, muna ƙara godiya da mu da dukkan jama'a mu muna godewa Allah kuma ya sanya mu san biyan buƙata.
Ƙarshen rahoton kenan, Isa Ahmad Rufa'i.